بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وإمام المتقين وقدوة الناس أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cikin suratul ish? Suratul Ma'ida. Muna cikin suratul Ma'ida. Aya ta 12. Suratul Ma'ida, aya ta 12, inda muke magana alkawarin da Ubangiji ya riƙa daga Bani Isra'ila. Alkawarin da Ubangiji ya riƙa daga Bani Isra'ila, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai muka aika 12 naqiban, haka ne ko? Naqibi guda 12. Wannan naqibi guda 12, mun yi bayanin cewa suna wakiltar wancan asbat ɗin da aka yi magana guda 12 na Yahudawa. Wato sun tsaya matsayinsu, suna magana da yawunsu, su ne wakilansu. Aka zaɓo su, aka aika su himma, wani aiki na musamman wanda muka yi bayaninsa. Yawa, muka ce su je, an zaɓe su ne domin su je su leƙo asiran waɗancan jababira. Ai mun yi wannan bayani ko? Yawa, ƙarfinsu, halin da suke ciki, iyawarsu ko kasawarsu, rauninsu, haka dai. Suka je suka leƙo ƙarfinsu da suka ga lallai, wato a yanzu dai ba wani lokaci ba da su ba za su iya yaƙarsu ba. Mun yi wannan bayani, ba za su iya yaƙarsu ba. To sai suka ce, sai suka yi shawara, suka ce to wannan labarin, wato wanda ya kamata kaɗai ya ji shi ne Musa alaihi salam, kaɗai kamata ya ji shi. Amma sauran Banu Isra'il, wato a tabbata wannan labarin bai kai gare su ba. Domin iya kai gare su, da za a samu abin da ke kira karayar daga, za a samu rafashewa. To cikin wannan nuka ba guda 12, biyu kawai suka cika wannan alkawari, kamar yadda muka yi bayani. Biyu kawai suka cika alkawari. Wanda ke na ji za mu sake nan gaba. Amma sauran 10 duka suka warware alkawari, suka gaya wa mutanensu Banu Isra'il, wato suka gaya wa waɗanda suke wakilta, ba su labari. Gaskiyar magana shine ba za su iya. Shi ne suka ce yaƙin kam ba za su iya ba. Sai dai Musa ya je da shi da Ubangiji za su yaƙe su, amma su ba za su je ba. To ina ji kamar nan muka kwana a ko? Yau muka ce idan kuka tsayar da sallah, lan aqamtum salat ko? Idan kuka tsayar da sallah, wa ataytum zakata, kuka ba da zakka, kuka tsayar da sallah, tsayar da sallah kamar da aka sani, wato tsayar da ita da rukunnanta da wajibanta, yawwa, da duk abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya wajabta. Shi ne da sallah, wato ma'anar tsayar da sallah ba yin sallar ba kawai, ba ka zo masallaci ka yi ba ko ka yi a gidanka ko wani wuri kaɗai shine ka tsayar da ita. Ai ina sallah biyar, so na tsayar da sallah, ba shi ba ne wannan tilas. Ba ka tsayar da sallah ka yi ta kamar yadda Ubangiji ya shata. Wannan shine ake kira tsayar da sallah. In ka kalli sallolin mu, in ka bi su tun daga ƙasa har sama, za ga akwai ‘yan kurakurai a ciki. Harama, alaysa kazalika? ‘Yan kurakurai a ciki. Tun daga kabbar harama wadda aka ce ka tsaya ƙyam tukunna ko? Tsaya ƙyam sannan ka yi kabbar. Domin kabbar harama farilla ce, alaysa kazalika? Kamar da muka sani a malikanci. Da kuma kabbar harama ka yi ta a tsaye kyam. Wannan ɗan tsayuwar wanda ya ƙunshi Allahu Akbar, Allahu Akbar ɗin na farko, ka yi shi a tsaye farilla ne.
Alaysa kazalika? Farilla ne. Ma'ana kenan in kana sauri liman ya yi ruku'u, in ka kabarce ta da ita da ruku'un Allahu akbar, ka wuce kai ta zarce. To ma'ana su baka da sallah. Sai ka ce Allahu akbar sai ka tafi gaba ɗaya. Babu. Ka bari wannan raka'ar ko za ta kuɓuce maka ba komai ba ne. Ko da ko ita ce ta ƙarshe, kar ka damu. Ka samu ladar bin liman. Yes, ladar jami'i ne baka samu. Ka bari ta kuɓuce maka in har kana gani za ta kuɓuce. Kuma sau da yawa ma liman yakan ɗan yi jinkiri, ba ta kan kuɓuce ba. So in ka zo komai saurin da ake yi, ka tsaya tsaf sannan ka ce Allahu akbar. Sannan ka ce Allahu akbar, ka yi ruku. To tun nan sai ga ana kurakurai. Sannan kuma su wannan hannaye ko dai daidai daura da kunna ko daura da kafada ake ɗaga su. Allahu akbar. Abubuwa da yawa ana barin su. Da sannan kowane aiki ana yin sa ne da kabbara. In ka zo za ka yi ruku'u. Lokacin da kake ruku'u kake kabbara, kar ka ce a sai ka kai hannayenka sai sun kai guwawunka sannan kai kabbara. A'a, Allahu akbar. Da kabbara za ka tafi. Da sami Allahu liman hamidahu za ka ɗago. Rabbana wa lakal hamd. Da shi za ka ɗago. Kar ka ce sai ka tsaya tsaye kyam sannan ka ce rabbana wa lakal hamd ko sami Allahu liman hamida. Shi ma kuskure ne. Da sannan sau da sai ga waɗansu mustahabbai an kiyaye su, waɗansu sunnoni da yawa an ɗan yi watsi da misali kabbara ɗaga hannaye wajen kabbar harama sunna ne. Allahu akbar. In za ka je ruku'u sunna ce mai ƙarfi ka ɗaga hannuwa. Allahu akbar. In za ka je ruku'u. In ka ɗago daga ruku'u sunna ce mai ƙarfi ka ɗaga hannaye. Sami Allahu liman hamida. Wannan kabbarori guda uku Ibn al-Qayyim ya ce fiye da sahabi 30 suka rawaito su. Wannan ɗaga hannaye Allahu akbar, kabbar tsayuwa, Allahu akbar, kabbar zuwa ruku'u, sami Allahu liman hamidahu, kabbar ɗagowa. Ba kabbarar tafiya ruku'u bata inganta ba. Haka ma sauran kabbarori duka suna da rauni in ka cire wannan uku. Sai kabbara ta huɗu ita ma da ingantacciya ce, shine idan ka yi raka'a biyu ka ƙare tahiya, to shi ma sunna ne ka ɗaga hannaye ka ce Allahu akbar, ka ɗago in za ka taso zuwa me? Zuwa raka'a biyu uku. Raka'a, in ka yi raka'a biyu zuwa ta uku. Ana fahimta ai ko? Shi ma wannan kabbara sunna ne. To haka ma zaman da za ka yi in ka ce Allahu akbar kai ruku'u, sami Allahu liman hamidahu ka ɗago, to ka tsaya tsaye kyam tukunna, kar ka da ka ɗago kuma ka koma, ba daidai ba ne. Kaga ba tsayuwa ba itidali a nan, baka tsayu ba, baka yi itidali ba. Wato abin da nake nufi shine ka yi ruku'u Allahu akbar, ka ɗago daga ruku'u sami Allahu liman hamida, to ka ɗan tsaya tsaf, sannan sai ka je sajada. Ana fahimta ai ko? Haka ma wajen sajada, ka je sajada ta farko Allahu akbar, ka ɗago Allahu akbar, to shi kuma kar da ka ɗago ka koma, a ka zauna tsaf ka natsu, sannan ka koma sajada da biyu. Shi ma sau da sai ga ana sauri Allahu akbar, Allahu akbar, wanda ke shi ma ba daidai ba ne. To sai me inda ake kurakurai yawa in ka zo wajen zama, in dai ban tsallake wasu ba, sau da an zo wajen zama, zaman tahiya ko dai zaman, ko ba ma zaman tafiya ba, zaman tsakanin sajada da sajada ba ana zama ba, da zaman tahiya tsakanin sajada da sajada, abin da ake so kai shine ka toshe kafa ɗaya, ka ɗora, mutum ya ɗora duwawunsa akan kafarsa ɗaya, haka ne, ya tokar ɗaya in ya samu.
Ya tokare ɗaya in ya samu, in bai samu ba ya kwantar da ita, ya sa babban yatsansa kaifi. To amma sai ga ba haka ake yi ba. Sau da yawa sai ga wasu sun haɗe ƙafafunsu sun zauna a kai. Kuskure ne, ba a yi a haɗa ƙafafu a zauna a kai. Ko kuma ka je sajada, maimakon ka tokare ƙafafu, domin inda mutum ya je sajada gaɓoɓinsa guda nawa ke sajada? Guda bakwai. Haka ne? Guda bakwai. Yau goshinsa, an ce goshi, goshi da hancinsa, hannayensa guda biyu, haka ne? Da guwawunsa, yawwa, da kuma ƙawahunsa. Ma'anar ƙawahunsa na sajada shine kawunan ƙawahunsa ya tokare su, ba ya kwantar da su ba. Saboda zai kwantar da su ake yi, ko kuma a basu duk yadda aka ga dama. A'a, tokare su ake tsaye, domin su ma sajada suke, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba labari. Shi ma kuskure ne. Sai a basu. Sannan kuma haɗe ƙawahu ake yi a tada su, ba watsa ƙawahu ake yadda aka dama ba. Duk yana daga cikin mai tsayar da sallah, yana cikin tsayar da sallah. Da sai me kuma? Ka zo sallama. Sai wajen sallama ko? Akwai lafuzza da yawa wanda suka zo na sallama. Assalamu alaikum. Yawwa. Ko kuma sallama ta farko, assalamu alaikum, assalamu alaikum, ko assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum, da sauransu dai. To duka in ka kalle su, duka suna da dalilin a yi su. In ka ce assalamu alaikum, Annabi sallallahu alaihi wasallam ka yi wannan usually dai kawai ta da Aisha, kamar da aka yi bayani, sallar dare, assalamu alaikum. Yawwa. Amma sallama wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi shine assalamu, ba sai ya mika wuya nan ba, a babu, assalamu alaikum. Kuma nanan gefen ya ga rabin fiskar sani, assalamu alaikum, rabin fiska, ba wai yadda wasu ke assalamu alaikum, rabin fiska, rabin fiska na gefe ya ga rabin fiskarsa, assalamu alaikum, assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum. Ita ce sallamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi wadda ba a rawaito wani dalili ba cewa yana kaza dan kaza, babu. Assalamu alaikum rahmatullah, assalamu alaikum rahmatullah. Sai me? Yawwa, salamu alaikum ba assalamu alaikum. An lura da dokta ke faɗa ba? Ba a salamu alaikum, a'a, assalamu alaikum. Duk wanda ya ce salamu alaikum, sallarsa ba ta yi ba. Wabittali ma a larabci ba salamu alaikum. Ko akwai shi? Salamu alaikum ba shi. Yawwa, domin kalima takan zo ko dai mu'arrafa ko na kira. Don kace salamu alaikum, ka raba ta ga inda ba buƙata. Kila na fahimta ko? Ko dai ka ce assalamu alaikum, ina magana ba sallama daga sallah ba, ina magana sallama, ainihin sallama. Ko ka ce assalamu alaikum, a assalamu alaikum, ko kuma salamun alaikum. Assalamu alaikum sallama wa mutane, ko kuma salamun alaikum sai a karɓa maka. Ana iya karɓa maka da assalamu alaikum yadda kai, ana iya karɓa maka da wa alaikum assalam, ana iya karɓa maka da salamun alaikum kamar yadda kai salamun alaikum. Amma assalamu alaikum sallaman mata, wannan ba a yi. Salamu alaikum, babu, ba a yi, ba daidai ba ne. A balle sallah, ita sallah ba ta karɓar salamun alaikum, sai dai assalamu alaikum mu'arrafa, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mi? Alaikum salam wa rahmatullah. Barakallahu fikum. No. Yau to ka gani ba daidai ba ne, ba a ruwaito wannan ba. Kusa.
Na biyu,
Sai shi ma babu. Babu. Kamar kadangare. Wannan ba daidai ba ne. Kawai assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah. Kuma kawai ɓarin wannan na gefen ka zai gani, ba wai duka fiskar ka ba.
Allah mai kuma wannan ma ga kasa. Mutum ya shafe goshin.
Eh, babu. Shi kuma al'ada ce. Mafi yawa a ƙauye can ana sallah ne akan yashi. Yawwa. Su in an yi sallah akan yashi, saboda kar yashin ya zuba ga idon mu, shine ake gogewa. To amma abin tambaya, idan an goge fiska saboda yashi kar ya zuba a ido, to inda ka yi sallah fa, me yasa sai ka goge? Kaga babu, ba dalili. Kuma ga kafet, in irin nan ne, ga kafet. Al'ada ce an saba da ita can, ita ce aka zo da ita a nan, ita ma ba a yi. Yawa, in dai ka ji wani abu, kila ko na akan kafet ne, kila akwai yiwuwar kila wani ɗan ƙazanta a goshinka, sai ka goge. Amma in babu, ba buƙata. To balle goge kafet, wannan shi san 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 ba buƙata.
Na malam, akwai yadda na ga ana yi. Wasu akan kafet ɗin inda suka yi sallah sai su shafa gurin, sai su shafa.
Al'ada, to wannan ba ma al'ada ba ce, ban san masu yin wannan. Wannan ba daidai ba ne. A shafa, a shafa, ko kuma a shafa sai a yi haka. Eh, ana haka. Eh, ƙwarai da gaske. Kamar coci. Ba daidai ba. Wa alaikum salam wa. Yawwa. Yawwa, kama hannu wadda tafi inganta shine mutum ya ɗora hannun damansa akan hagunsa akan tafi. Haka. To ko dai ya ƙabdu ya riƙe, ko ya yi wato ya aza. Yawwa. To an ruwaito in ya zama dole, ko in ya zama dole har nan. Amma dai ruwaya mafi inganci shine akan tafi, akan ƙirjinsa. Da kuma ƙirji ba wai kamar da ake waɗansu ke kuma kawo shi har gaba, a'a, nan dai akan ƙwarai da gaske. Sosai shine sunna. Insha Allah, Allahu a'lam. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Sai a ɗaga hannuwa.
Sai ya ɗan buga.
Eh, a'a, wai
Eh. Shi ma
Wato shi wannan a ɗaga hannun alamar an gama tahiya ne ko kuma kenan?
Alamar shaiɗan ne kawai. Ba, domin ba shi. Ba wani daga hannu wanda ake kawai. Abin da ake yi shine sifar da kake a kai dama. Yawwa. Akwai miƙe yatsa. Wannan magana ka ta tunatar da mu. Akwai miƙe yatsa a wajen tahiya. Alaysa kazalika? To miƙe yatsa wajen tahiya, ko dai ka miƙe shi. Wato akwai sifa biyu, kamar da aka yi bayani. Ko ka lanƙwashe waɗannan sosai, ka ɗora yatsanka a kansu, ka lanƙwashe su, ka miƙe yatsanka. Kuma shi ma yatsan ba la yushad, ba a miƙe shi. An fahimta? Ina ce miƙewa, miƙewa har ka ji jijiyoyinka kaza. Babu. A'a, za ka miƙe shi natural miƙewa. Domin miƙewa ne sallallahu alaihi wasallama akan ga ɗan lanƙwasa ɗin nan. Ai an san mutum ya miƙe yatsansa, in dai ba ya miƙe shi da tsanani ba, ai akwai ɗan wannan lanƙwasan na al'ada ko ba shi, to akan gan shi a yatsan Annabi sallallahu alaihi wasallam. So ba sai ka miƙe da tsanani ba, kawai ka miƙe shi naturally. Ka miƙe, ka naɗe waɗannan ukun, ka ɗora wannan a kansu, ka miƙe shi miƙewa ta ɗabi'a. Daidai kenan. Ko kuma ka lanƙwashe biyu, shi kuma wannan ka yi zobe da wannan, da yatsanka na tsakiya, babban yatsanka na tsakiya da babban yatsa, shi ma sai ka miƙe wannan. Shi ma miƙewa na ɗabi'a, ba ka shadda shi ba, ba ka tsananta ba. An gane abin da ke magana ko? Ok. To in ka zo sallama, yana na yadda yake, ba za ka miƙe shi ba har sai ka sallame sallame wata farko.
Assalamu duk yana nan. Sai ka sallame sallamewa ta farko. To sallamewa ta farko ka fita sallah kenan. To kana iya bari in kana so, ko kuma ka bari sai ka yi ta biyu. Amma dai shi yana nan har sai ka yi sallamewa ta farko tukunna. To sannan sai ka yi sallamewa ta biyu. Ko kuma bayan ka sallamewa ta biyu. Wannan shi zai iya kawo mu ga tambayar malam. So maganan ka buga hannaye haka, wannan ba shi. Kawai ake yi kawai. Allahu a'lam.
Malam kuma.
Na malaka tun. Yawwa, to na ɗaya kenan, yawwa. Na miƙewa na ɗaya kenan, dama na ce biyu ne. Na biyu kuma akwai karkaɗawa. Shi kuma karkaɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka ruwaito shi hadisin su ina ji in zan iya tuna su 13 ne. Hadisin miƙe yatsa Annabi sallallahu alaihi wasallama in yana tahiyya. Cikin 13, to 12 daga cikinsu duka sun ruwaito cewa yana miƙe shi ne. Na 13 kuma duk siƙa ne, duk amintattun mutane ne. Na 13 shi ya ruwaito cewa wa yuharrikuha. Na 13 ya ruwaito cewa wa yuharrikuha, yana motsar da ita. To wannan wa yuharrikuha in an ce bi ma'ana yana motsar da ita, to lalle motsa ta za a yi sosai, ba haka za a yi ba. A'a, motsawa zo sosai za a yi, yuharrikuha. Yawwa, sai a motsa shi sosai. To amma waɗansu suna gani irin wannan hadisin sunansa hadisi shaz. Me ma'anar shaz? Hadisin da ya kauce, ya bauɗe, ya ɗan saki layi. Ingantattu mutane sika amintattu sun ruwaito shi duka, sai ɗaya daga cikinsu kawai sai ya ɗan saki layi ya ce ana kaza, amma sauran ba su faɗa ba. To shi ake kira hadisi shaz. Kuma in an sifanta hadisi ingantacce aka ce shaz, ya kauce, ya ɗan saki layi, to ma'anarsa mai rauni ne. Wannan ya tufatar da shi rauni, wannan sifar da aka bashi ta shuzuzi. Ƙila an fahimci me nake cewa. Yau, wato ma'ana dai ana yi, amma dai a san cewa hadisi ne shaz wannan motsarwa. To tun da ya zama haka, to me zai sa sai ka motsar, sai ka bar shi haka. Wasu malaman sun fassara abin da wannan ya ambata cikin wanda ya rawaito wannan wanda ya ce wa yuharriku haɗin nan, sun fassara shi cewa watakila yana nufin yuharrikuha ya miƙe shi maimakon ya motsar da shi. Akwai wanda suka ba da wannan fassara. Kila an fahimce ni. Yawwa. So ana yi, amma hadisi ne shaz. So in an yi za a motsa sosai, in kuma ba a yi ba wanda shi ya fi, sai a bar shi a haka. Allahu a'lam. Alaikum salam wa eh. Ake
Yawanci za a ga mutane akan kuskure. Kamar zai tafi gaba ɗaya wasu ma
sai a bi shi haka. Wannan gaskiya ne. Wato ma'ana akwai wanda suna bin liman amma tare da liman suke aiki, ba sa bari yayi. Kuma ƙa'ida ne in kana bin liman kai me ka bari sai ya yi aiki sannan sai kai. Ƙa'ida ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innama ju'ila al-imam li yutamma bihi. An sanya liman domin ai koyi da shi. Yau to limamin ka an sanya maka shi domin kai koyi da shi. So me ya koyi da shi? Ka bari sai ya yi aiki sannan kai. So bari mu ɗauki matsayi mafi nisa. Kenan idan limamin, idan kuna tsaye, limamin ka zai je sajada, ba shine aiki mafi tsayi ba, daga tsaye zuwa sajada. To ka bari sai ya sajada kana tsaye, sai ka je ka yi sajada. Shine mutaba'a. Yawa, kar da liman ya ɗan fara tafiya sajada kai ma sai ka biyo shi. A ka bari sai ya yi sajada, sai ya kai ya yi kabbara, sannan sai kai ma ka biyo shi. Wannan shine bin liman. To kuma ka bi shi akan dukkan komai. Shi yasa malamai suka ce idan kaga limamin ka baya me baya jilsatul istiraha. Jilsatul istiraha, ai mun san jilsatul istiraha ko? In an yi raka'a ko? In an yi sajada, yawa, in an yi sajada ta biyu, haka ne ko? Maimakon a miƙe zuwa ta uku, sai a ɗan zauna, ba shine jilsatul istiraha ba? Ko na'am? In an yi ta ɗaya sajada, an yi sajada ta biyu, za a tashi zuwa raka'a ta biyu. Yawwa, to ɗan zaman da ake yi. To in ka ga limamin ka bayi ko kana yi, to ka bari, domin an ce ka yi koyi da shi. To bai yi ba. To don me za ka yi? Don sunna? Kuma an ce annabi ne ya ce ka bi shi. To in ka tsaya wani abu ba bin limamin ka ba, to ba ka yi sunna ba. Kuma alhali wannan jilsa ɗin in ma ka yi ta yadda ake so ka yi ta, mustahabbi ne kai, ba wai wani abu. Ka yi mustahabbi ne. To limamin ka bai yi ba. To don me kai za ka ce sai ka yi? Sai ka bi limamin ka sai ka yi. Malamai ma in ka kalli wannan jilsa ɗin suna ta bayani. In ka kalli bayanin abin nan Sheikh Ibn Baz, Ibn Usaimin, duk in ka kalli bayanin su sun ce lalle jilsatul istiraha in liman yana so ya yi ta, to ya karantar da mamunsa. Kai ya yi ta sai me? Sai ya karantar da mamunsa sun fahimta cewa fa muna jilsatul istiraha kuma ga yadda ake yin ta. Mamunsa sun horo akan wannan. Ana fahimta? Dukkanin sannan sai an gane abin da nake magana ko? To yanzu ba zai rikitar da mamunsa ba. Amma in yana so ya yi, to akwai hanyar da zai yi, ya yi kuma bai rikitar da mamunsa ba. Maimakon in zai zauna, ai jilsatul istiraha in za ka zauna ne kake kabbara, alaysa kazalika? Allahu akbar, sannan ka miƙe. Shine jilsa ingantacciya, kabbara ka miƙe. Wato sai dai ka yi jilsa ɗin mamunka suna nan suna sajada, sannan sai ka kabbara ka tashi kamar baka yi ba. Sannan mamunka su biyo ka. Ai ana haka nan ko ba a yi? Kila an fahimci me nake nufi ko? Yauwa, ana yi. To kai za ka tashi kamar baka yi ba, mamunka sai su biyo ka haka. In kana so ka yi, in liman yana so ya yi, ko kuma ya bari, ba dole ba ne. Ina fata an fahimta. Yau, to sai me kuma? Mun faɗi galibin abin nan ko?
Hannun nan da ake
Eh. To wannan shine matsalar. Malam yana tambayar shin haka ake ko haka ake? Shi ma ba rawaito ba, haka ne ko haka. Kwarai da gaske. Shine matsalar kaɗa hannu. Haka ake yi ko haka ake? Yauwa. Shi dai al-Imam al-Albani, lokaci yayi ko? Al-Imam al-Albani ya ce motsar da ita ake yi da yawa, tunda an ce wa yuharrikuha. Haka Imam al-Albani ya faɗa, motsar da ita ake yi. Wato ba haka ba, ba haka ba, ba haka ba, ba haka ba, sai ita motsar. Haka Imam al-Albani ya faɗa. Allah ya ji kansu. To bismillah. Amma yake cewa la in aqamtumus salata, idan kuka tsayar da sallah, wa ataytumuz zakata, kuka ba da zakka, wa amantum bi rusuli, kuka amince da manzannina, manzannina ji Ubangiji. Azaztumuhum, wato kuka girmama su, wa qaradtumullaha qardan hasan, kuka ba Ubangiji rance alqardul hasan, kyakkyawan rance wanda Ubangiji zai ninka muku, ninka muku wajen mayarwa. Ubangiji ce la ukaffiranna ankum sayyi'atikum, lalle zan kankare muku munanan ayyukanku, wala udkhilannakum jannatin, kuma zan shigar da ku aljanna, jami'in aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙorama take gudana ƙarƙashin ta. Faman kafara, duk wanda ya kafirce, ba'da zalika, bayan haka, minkum, daga cikin ku, to faqad dalla sawa'a sabil, hakika ya bata daga tsatsakin tafarki, tafarki madaidaici. Da mu je ko aya ɗaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية. يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به. ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم. فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
Na'am. To shine ce fa bima naqadihim mithaqahum, saboda warwarewar su ga alƙawarin da aka yi da su. Fa bima naqa ay fa bi naqdihim mithaqahum la'annahum, sai muka la'ance su, muka la'ance su. Wato Abdullahi dan Abbas ya ce azabnahum, muka azabtar da su, azabtar da su. Ana magana Bani Isra'il, Bani Isra'il azabtar da su bil jizyati, cewa sai sun biya jizya. Al-Hasan da Muqatil muka azabtar da su bil maskhi, muka shafe su suka koma birai da alkhanzirai. Ata ya ce abadnahum, muka nisantar da su wata daga rahama Allah. Dama Allah'an ma'anarsa al-ibad wa tard, nisantarwa da kora daga rahamar Allah. Yan ce Allah an ci mutum, ko Allah ya la'anci wane, ko Allah ya la'anci su wane, wato ma'anarsa Allah ya nisantar da shi ko ya nisantar da su daga rahamarsa subhanahu wa ta'ala. Waje'alna qulubahum qasiya, sai muka sanya zukatansu suka kasance qasiya, ƙeƙasassu, busassu. Zukatan ba sa iya kiyaye alkhairi. Zuciya ce wadda ba ta iya aje alkhairi, wala taf'aluhu, ko ba ta iya aikata alkhairi, ta bushe. Yawa, in aka ce zuciyar wani ta bushe, to shikenan ba shi ba imani. Zuciyarsa ta ƙeƙashe, shikenan, wato imani ba ya shigarta, ba ta kiyaye alkhairi, ba ta aikata alkhairi. Akwai ƙira'a wadda Alkisa'i da Hamza karanta ƙasiyya ko waja'alna qulubahum qasiyatan maimakon qasiyatan. Haka ne a ramago yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna karkatar da magana daga bagiranta. Ma'anarsa ya ta'awwalunahu, suna tawili, suna fassara maganganu ala gairi tawilihi, ba akan ainihin fassarar maganar ba. Kalima ga abin da fassarar take nufi, amma Yahudawa, malaman Yahudawa sai su karkatar da wannan fassarar, su fassara yadda su suke so, sannan sai su karantar da mutanensu wannan fassarar tasu ba yadda ainihin kalimar take ba. Wakila ma'anahu yubaddiluna harufahu, suna canja, suna musanya harufan wannan kalima ne. Al-Imam Sulami da An-Nakhai suna karanta al-kalam, yuharrifuna al-kalama an mawadihi wa nasu hazzan mimma dhukkiru bihi, wato suka manta da wani kaso, wani rabo, mimma dhukkiru bihi, daga abin da aka tunatar da su da shi. Mene me shi? Shine nasu ahad Allah, alƙawarin Allah allazi akhazahu al-anbiya alaihim, wato wanda annabawan suka riƙe su akan, suka riƙi wannan alƙawari akan su, min al-imani Muhammadi, ba wani annabi wanda Allah zai aiko subhanahu wata'ala face ya riƙa masa wannan alƙawarin, kuma shi ma ya yadda cewa idan yana da rai aka aiko wani annabi na ƙarshe mai suna Muhammad zai imani da shi, zai imani da shi. Yawa, kuma da bayanin sifofin manzo sallallahu alaihi wasallam, nasu hazzan mimma zukiru bihi. Aka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam wala tazalu tattali, ba gushe ba kana tsinkaya, kana gani, kana hange, ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tazalu al'an taqifu ala kha'inatin minhu, bisa ga ko dai jama'a mayaudariya ko kuma ta'ifa kha'ina mayaudariya. Wal kha'ina ma'anarta al khiyana, wato ma'ana ta farko kenan, ba gushe ba Kana tsinkayo akan ha'incinsu, ala khiyanatihim, kan ha'incin su. Kila aka ce huwa na'atul limahzufin, na'ati ne ga abin da aka shafe, sifa ne ga abin da aka shafe. Wa taqdiru firqatan kha'ina, wala tazalu tattali'u ala firqatin kha'ina, wata jama'a mayaudariya, wata jama'a mayaudariya. Ladan Abba zai ke cewa kha'ina, kha'ina shine bisa ga abin nan, bisa ga ainihin saɓon da suke yi, ko kuma wata jama'a maƙaryaciya fajira, fajira. Kuma ya ce illa qalilan minhum, haka ne harama, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu, ‘yan kaɗan daga cikinsu waɗanda ba su yi ha'inci ba, irin su Abdullahi Salam ko da jama'arsa wanda ba su yi ha'inci ba. Inna Allah, za ka ce me fa'afu anhum, yawwa, ka yi musu rangwame, ka yi musu rangwame, wasfah, ka yafe, yawwa, wato irin ka tausasa musu. Manzo sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Muna da minti 5 ko? Muna iya ƙara aya ɗaya. Haram mu gwada mu gani. Eh, ba mun ji.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
Sana, cewa min allazina qalu inna nasara. Haka ma akhadna mithaqahum. Su ma waɗanda suka ce mu nasara ne. Ka gani? Wa min allazina qalu inna nasara, wanda suka ce su nasara ne. Akhadna mithaqahum, su ma mun riƙe alƙawarin su. Ana fahimta ko? Suka ce mu nasara ne. Za mu ƙara bayani akan wannan. Akhadna mithaqahum. Mun riƙe alƙawarin su fi tauhidi, wajen tauhidi, kaɗai ta Allah. Wato Allah shi kaɗai ake bautawa. Bai da ɗa, bai da uba, bai da mata, subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai. Wal imanu bi Muhammadin, da kuma imani da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iz huwa maktubun fil injil, domin wannan yana nan rubuce a cikin injil ɗinsu. Amma suka goge, suka aminna, suka baddala. No, suka baddala. Fanasu hazzan, suka manta da wani kaso, wani rabo. Wa huwa al-iman Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, imani da annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai lam ya'malu bima umiru bihi, ba su yi aiki da abin da aka umurce su yi aiki da shi ba. Waja'alu dhalika al-hawa wat tahrif, suka sanya wannan son zuciya da karkatar da maganganu sababan lil kufri bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya zama dalili na kafirta da annabi sallallahu alaihi wasallam. Da suka ce wa min allazina qalu inna nasara, ko inna nasara, kaga a nan Ubangiji subhanahu wataala bai ce minan nasara ba, minan nasara wa minan nasara wa minan nasara akhadna mithaqahum, bai ce mun riƙe alƙawari daga nasara ba, amma mun riƙe alƙawari daga waɗanda suka ce su nasara ne. To kenan ba Allah ne ya raɗa musu sunan nasara ba. Ana fahimta? A su suka raɗa wa kansu, suka ce su nasara ne, amma Allah bai ce su nasara ba ne, Allah bai faɗa ba. Ina fata an bayyana. Yawwa, kenan dalilin ala annahum ibtada'u nasraniyya, wato dalili ne wanda ke nuna cewa wannan nasraniyya ibtada'uha, sun kirkiro ta ne, bid'a ce, sun kirkiro ta, suka kirkiro ta, bata san mu biya, suka raɗawa kansu suna da ita nasara. Ana fahimta? Haka ma an rawaita wannan ma'anar daga al-Imam Hassan al-Basri, ce wa garaina bainahum al-adawatu wal bagada, muka shishita a garaina, muka shishita al'adawa ta kiyayya wal bagada, wato adawa da kiyayya tsakanin su. Sun san tsakanin su akwai gaba takin karawa.
Ai duk mun san haka ko? Yawan ga koma ga labarin yaƙuƙansu can baya, ai ba su yi yaƙi ba akan wani abu illa akan ɗariƙoƙinsu. Yawa. A tarihin duniya na wanda dai aka haddace, yaƙin da aka fi da ya fi daɗewa ana yi, ai shine yaƙin Birtaniya da Faransa, kuma akan wannan ne. Shi fi tsawo ana yi a tarihi. Ina fatan fahimta. Akan wannan ne yaƙin ɗariƙa, ɗariƙar addini. Shi ne. A garaina al'ada bainahum al'adawatu wal bagda. An ce al'igira shine tasli, wato a sallada waɗansu akan waɗansu. Yawwa, su rinka gana musu azaba. Akan ce a garaitul kalba ai aula'tuhu bisayd. In ka ce a garaitul kalba, na shishi ta kare bisayd ga farauta. Shine fassararsa. So aka shishita sashen su akan sashe, suna yaƙe-yaƙe. Da sannan ya ce mai arama sai mu aje go. Yawal ila yawmil qiyamah, har zuwa ranar tashin kiyama. Wa sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'un. Sannan Allah zai ba su labari ga abin da suka kasance suna aikata. A gurguje mu aje nan, ya yi mana daidai. Yawa, abin da muka fita daidai Allah ya ba mu lada. Inda muka kuskure Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya ba mu ikon binta. Ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon guje mata. Muna roƙon Allah ya tsare mu da tsarinsa. Allah ka tsare mu da tsarinka. Allah ka tsare mu da tsarinka. Allah ka tsare mu da tsarinka. Ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin. Allahumma kfina an sharrihim bima shi'ta. Allahumma kfina an sharri al-amerikiyyin bima shi'ta. Allahumma kfina an sharrihim bima shi'ta. Allahumma kfina an sharrihim bima shi'ta. Allahumma rabbas samawati rabbal arshi. Allahumma rabbas samawati rabbal arshi al-azim. Kullana jara min sharrihim wa makrihim. اللهم كلنا جار من شرهم ومكرهم وشر أصدقائهم وأحبائهم وشر مستشاريهم وشر كل ذي شر، وشر الجن والإنس، أن يفرط على أحد منهم أو أن يطغى. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.